Guntun karatu ko? Za mu fara daga nan ne, daga nan za mu fara. Daga kan wa wahabna li Dawud Suleiman ko? Allah ce wa wahabna li Dawud Suleiman. Mun wa Annabi Dawuda baiwa da Annabi Suleiman. Wa wahabna Suleiman. Mun yi baiwa ta bayan da Annabi Suleiman da Dawud ga Annabi Dawud. Annabi Dawud wanda aka yi an gama bayaninsa kaɗan yanzu, to kuma Allah sai ce Annabi Dawud ɗin nan wanda Allah ya ce wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Da cikin baiwa da Allah ya masa, Allah ya bashi Suleiman. Tare da cewa Allah ta'ala ya ba wa Annabi Dawud ‘ya'ya da yawa, amma ba ɗau sauran ‘ya'yan ba, saboda me? Sai aka faɗi Annabi Suleiman, domin shi Allah ya ba shi wata baiwa wanda bai ba sauran ‘ya'yan ba. Kamar yadda Allah ya ba wa Annabi Yusuf baiwa da cikin ‘ya'yan Annabi Yaqub, Allah bai ba wa maragowa ba. Da shi ma wa habna li Dawud da Suleiman. Daga cikin wannan akwai wani fikihu. In muka ɗauko asalin maganar mu da su kafiran Maka suke magana akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inda suke cewa a unzila alaihi dhikru min bainina bal huwa shakkin min dhikri bal lamma yazuqu azab. A unzila alaihi dhikru. To daga cikin baiwa ma ta Ubangiji ma wa wahabna li Dawud da Sulaiman. Suleiman Allah shi ya nufin zai ɗauka a cikin 'ya'yan Annabi Dawuda saboda wani ilimi da hikima wanda Allah shi ba wa kansa sani. Allah ya ce wa wahabna, shine kissa ta gaba kenan ko, inda Allah ya azurta Annabi Dawud da ɗa nagari wanda ake kiransa Suleiman, wanda Allah ya ba shi annabta, ya ba shi annabta. Shi da ma zai cewa wahabna ɗin nan ma wannan hiba kyauta din da ake magana shine annabta. Allah ya ce kamar Allah ya ce wa warisa Sulaiman, wa warisa Sulaiman Dawud ko? Eh, wa warisa Sulaiman Dawud. Annabi Sulaiman ya gaji Annabi Dawuda a cikin tsakanin ƴaƴansa da annabta da kuma mulki. Allah ya ce ni'mal abd, madalla da bawa Sulaiman. Ne madalla da wannan bawa. Mala ya ce madalla da shi. Allah ya jinjina masa. Allah ya ce innahu awwab. Hakika shi bawa ne mai yawan komawa zuwa ga Allah. Ma'ana yana mai yawan tuba, mai yawan istighfari, mai yawan mai da al'amuransa zuwa ga Allah. Innahu awwab, yana yawan komawa zuwa ga Allah wajen biye da tuba. Allah ka sanya mu a cikin bayinka masu yawan komawa zuwa gare ka. Allah to Allah shi izu urida alaihi bil ashi safinatul jiyad, yayin da wana ka tuna ko kuma ka ambata, ka tuna ya Rasulullah, ko kuma ka ambata wa al'ummaka izu urida alaihi, lokacin da aka bijiro masa bil ashi a lokacin yammaci, aka bijiro masa bis safina, wato dokunan, wato dawakai, wato lafiyayyu aljiyad, wato masu tsayuwa da kafa ɗaya. Allah ya ce bil safinatul jiyad, su wannan dawakai ne wanda Allah wanda ya gada tun a mulkin mahaifinsa Annabi Sulaiman, dubbannai ne na dawakai. Allah ya ce as-safinatul jiyad, waɗanda suke tsayawa kyam, shine as-safinat, suke tsayawa kyam, kuma aljiyad masu kuma gudu. Wannan shine sufa ta doki, doki wanda yake lafiyayyen doki, doki wanda yake za a iya cewa mafi daraja. In zai tsaya, zai tsaya kyam, kuma zai iya ɗauke kafarsa guda ɗaya, ya tsaya kafafuwa guda uku kyam. Sannan in zai gudu kuma babu wasa. To Allah ya ce to irin wannan dokuna aka dinga bujiro da Annabi Suleiman. Ga suna wato dokuna masu falala, masu daraja, wanda suka isa. Allah ya ce aka dinga bujiro masa da su dawakai. To ana sanda ake bujiro da wannan, ana bujirowa, ana bujirowa. Faqala sai ya ce inni ahbabtu hubbal khair, hakika ni na fifita san alheri. Me alheri a nan? Wannan dawakan dukiya. Dama Allah da dama cikin Alkur'ani yana kiran dukiya da alheri. An gane ko?
To iz inni ahbabtu hubbal khair, haƙiƙa ni ahbabtu, na fifita san wayannan dawakai an zikir rabbi, akan ambaton Ubangiji na. Abin da ya faru gare shi, akwai zikiri da yake wa Ubangiji da yammaci, ma'ana zikiri da yake, ka san daman bayan Allah managarta suna da irin azkaru waɗanda suke yawan yi safe da yamma, shine suna da auradu wanda suke yi. Za ka samu a cikin al'ummar manzon Allah wani duk kullum, duk sati ina yin hatama alƙur'ani, wuridinsa kenan, wani wuridinsa kaza. Sannan akwai kuma azkaru wanda ake yi safe da yamma. To irin waɗannan azkaru da bayan Allah suke yi, Annabi Dawud yana da zikiri wanda yake yi. A baya mun yi magana inda Annabi Dawud alaihi salam ya shiga mihrab yake ambatan Allah lokacin da waɗannan mutane guda biyu suka hauro masa. To Annabi Suleiman akwai azkaru da yake da yammaci. Lokacin da ake fito masa da wannan dawakai, a fito da wannan da yake suna da yawa, to wani abin sai ya mantar da shi, bai ma yi wannan azkarun ba. Allah ce hatta tawarat bil hijab, har lokacin da wato rana ta ɓuya ga magana, wato tawarat ta ɓuya bil hijab da shamaki, ma'ana har rana ta faɗi bai yi wannan azkaru ba. To da wannan abin da ya gani sai hankalinsa ya tashi, ma'ana duniya za ta shagaltar da shi gabarin lahira, duniya za ta shagaltar da shi gabarin lahira. Ganin haka sai ce rudduha alai, da a dawo da wannan, da a dawo da su, rudduha, a dawo da waɗannan dawakai. Fatafika, sai ya fara masahan, ya fara shafar su, ma'ana shafa nan, ma'ana ya fara dukan su, bisuki wal a'na, ana sare wato kafafuwansu, ana sare wuyayukansu, ma'ana duk ya yanka su, duk ya yanka su. Malamai a nan suke ma suka ce da ya yanka su ya bayar da su ga fakirai. Daka abin taunawa a nan, abin ji a nan shine cin naman dawakai ya halatta gare mu. Saboda dai ya ce da a yanyan duk ya yanka su. Shine kamar yadda Hassan Basri ke cewa, ya ce a dawo da su, ya ce wallahi ba zan bari waɗannan shigaltar da ni ga ambatan Allah ba. Ya umarta aka yanyanka su, aka kuma bayar da naman su ga mabukata. A ce an zikirin rabbi, daga ambatan Ubangiji na. Akwai wanda suke cewa ma'ana ma sallar la'asar ya manta, amma wasu daga cikin malamai sun nisanta wannan, sun ce ba sallar la'asar, ai da zikiri ma na zikiri ne na zahiri na ambatan Allah da yake yi, ba sallah ba ce ba. To sai ya bayar da su. Wannan shine magana mafi inganci, ya sassare su, ya bayar da naman su sarka saboda Allah. Wanda za mu ji a ba kan to da ya sare wa'annan dawakai, to me za a hau? Me za a hau in za a je yaƙi? In za a tafiya me za a hau? To sun ji ya sare su. To za mu yi sakamako a baya. Saboda me yi haka? Dan waye wannan? Dan Allah. Manzo Allah ce man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar wani abu dan Allah, dan Allah, to Allah zai canja masa abin da ya fi wannan. Da Annabi Suleiman ya bar wannan dawakai, Allah sai ya hore masa iska. Da yana hawa dawakai, sai kuma ina hawa iska, wanda shine abin da za mu faɗa yanzu, wanda ina da cikin karatun mu na yau. Allah, wasu na ba da wasu ma'anoni, amma dai wannan dai shine zahirin aya. Wala qad fatanna Sulaiman. Allah shaƙiƙa mun jarraba Annabi Sulaiman. Duk wannan baiwa da Allah ya bashi, dan ka san haka jarraba Allah take. Fatan mu shine duk sanda Allah zai jarrabe mu, Allah ya ba mu iya jurewa jarraba. Amma dama ɗabi'a ta Ubangiji shine yana jarraban bayi. Kuma a san da ka kusanci da Allah, a sannan jarraba kuma tafi ƙarfi. Girman ka a wajen Allah da imaninka, irin jarraba da za a yi maka kenan. Allah ce wala qad fatanna Sulaiman, hakika mun jarraba Annabi Sulaiman. Wa alqaina ala kursiyihi jasadan, Yadda muka sanya wani jiki a kan gadonsa na mulki, sun ma'ana daga baya kuma ana sannan sai ya dawo. Wannan jiki da Allah ya sanya a kan kujerar mulki ta Annabi Sulaiman, daga baya kuma Allah ya dawo da shi. Malamai sun tattauna abin da ake nufi da wannan. Wata jarabawa Allah ya wasu Annabi Sulaiman, wata jarabawa ce Allah ya kawo wani jiki akan kujerar mulki ta Annabi Sulaiman. Wasu malaman suna ba da bayani da cewa Allah ya wani daga cikin aljanu ya samu ta dama wanda ya hau kujerar mulkin Annabi Suleiman a sunan shine Annabi Suleiman. To da zuwa wasu ɗan lokuta daga baya kuma Allah ya dawo da Annabi Suleiman, aka kawo da wannan aljani har aka kama shi ba. Da yawa masu wannan fasara suna kawo kisos, labarurruka da yadda aka yi mutumin wannan aljani har ya samu dama ya hau wannan mulki na Annabi Suleiman na ɗan wani lokaci. Wasu malaman suna fassara fatanna Sulaimana, mun jarrabe su, mun sanya jiki, suna cewa rashin lafiya Annabi Suleiman ne. Domin Larabawa suna da irin wannan usulubin, idan mutum ya rame, ya rashin lafiya ya rame ɗin nan, sai a ce ya zama jiki. Ma'ana wannan ramar da ya yi, kamar yadda za ka ji mu kanmu a usulunmu na Hausa, idan mutum ya irin rama ɗin nan ko sai shi ai duk ya ƙare, ai duk ya ƙare, na kashi ai duk ya ƙare. Ma'ana to ya ƙare, ma'ana shine ya rame. To jasadan ya zama kamar jiki, wato ma'ana duk mafi jikinsa ya tafi, ya zama kan cewa baya iya wani tasarrufi, baya iya wani ayyuki saboda rashin lafiya nan. To an ce rashin lafiya yayi, daga baya kuma Allah ya ba shi sauƙi. To shine jarabar da Allah ya masa. Wasu suna fassara wannan jaraba da Allah ya masa kuma ya sanya jiki, suna fassara shi da wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ma'ana su suka fassara wannan ayar da wannan hadisin. Ma'ana ba manzon Allah ne ya fassara ayar da hadisin ba. Bari ne muku wani bayani don ku fahimci wannan. Domin shi tafsirin, in manzon Allah ya fassara aya da ya fassara aya, ba wanda ya isa ya ba da wata ma'ana fiye da ta manzon Allah. To amma akwai wata ka'ida, akwai bambanci tsakanin annabi ya karanta aya ya fassara ta, wanda an samu haka kaɗan a cikin tafsiri. A kuma bambanci, mutum zai karanta aya sai ya fassara ta da wani hadisi na manzon Allah. Ma'ana shine ya cewa wannan ayar ta dace da maganar mai annabi. Wancan na farko, annabi ya fassara wata aya, wannan ba a samun kuskure, ba a samun mai kuskure. Amma mutum ya karanta wani hadisi, ya karanta wata aya, sai ga ayar nan sai ya fassara wannan aya da wannan hadisi, to na ana iya samun daidai, ana iya samun mai kuskure. Kuskuren da ake samu a nan ba hadisin ne ba haka ba, ba aya ce ba haka ba, a'a, ayar da ya fassara da hadisin da na, a'a, ayar tana magana, tana wata magana daban, hadisi ina wata magana daban. To a nan sai a ce wajen haɗa wanda ya kuskure. To wanda bai fahimci haka ba sai ga in an ce an fassara aya da hadisi, daga ya za a yi a ce wannan aya ga hadisin manzon Allah, a ce za a faɗi wata magana? A'a, ba manzon Allah ne ya fassara ba, ijtihadi ne da wani ya fassara ayar da wannan hadisi, wanda kuma ina iya zama daidai, ina kuma iya zama kuskure. To wasu malamai, akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Bukhari ya rawaito shi, wanda Annabi Sulaiman alaihi salam inda ke cewa la tufanna laylata ala 70 imra'at, a wata ruwaya ma mi'a, cewa zan kewaya ga matansa a wannan daren, saboda nau'i na mu'jiza, matansa su 70 ko su 100 zai kewaya su ga baki ɗaya a wannan daren, kuma kowace za ta samu ciki.
Kuma za ta haifi ɗa, za ta haifi sadauki wanda zai yi jihadi fi sabilillah. Yace a daren zai yi wannan. To sai ya manta bai ce insha Allah ba. To a nan da Allah ya tashi, Allah sai ya jarrabe shi. Duk ya kewaya su ɗin matan nasa, amma babu wanda ta samu ciki sai guda ɗaya. Ita ɗayan ma sai ta haifi rabin mutum, ba cikakke ba. To wasu suna cewa wannan hadisi shine abin da ake nufi mun jarraba Annabi Suleiman, wanda shine jarrabar da aka yi. Wannan wa alqaina ala kursi jasadan shine wannan wato rabin mutum da aka haifan masa. Wasu na fassara wannan. Wannan wata fassara kenan guda uku, Allahu ta'ala a'lam. To Allah ya ce mun jarrabe shi, amma ala ayi hal Allah ta'ala a mutum ya ce to haka ne ai ba fahimci ayar ba, a aya an fahimce ta. Me fahimtar ta? Duk mulki da muka bawa Annabi Sulaiman mun jarrabe shi akan mulki, kuma a cikin Goje kuma mun jefa wani jiki wanda wannan ya shafi irin tafi da mulkin nan nasa. Duk mulkin da Allah ya bashi, gashi Allah ya bashi mulki wanda kamar da za mu ji yanzu, Allah ya bashi mulki wanda yake ba wanda aka taba irin wannan mulki. To duk da wannan baiwa da Allah ya bashi, amma Allah ya jarrabe shi. To ina kuma ga waninsa? Qala Annabi Sulaiman sai ya ce rabbi gifirli, Allah ka gafarta mu, wa habli mulkan, Allah ka bani mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di, mulki irin wanda bai kamaci wani ba bayana. Allah ka bani mulki wanda mulkin nan kada a ba bai kama wanda babu wanda za a bashi bayana. Yace innaka antal wahhab, innaka haqiqa Allah antal wahhab, Allah kai ne mai baiwa, kai ne mai baiwa, kai ne mai bayarwa. To Allah kuma wannan mulki shine abin da mulkin da Allah ya ba Annabi Sulaiman, domin Allah ya ba shi mulki bayan ya mallaki mutane kuma ya mallaki aljanu. Sarkin mutane ne shi kuma sarkin aljanu ne, sarkin dabbobi ne, sarkin tsuntsaye ne. Iska ma ana yin tasarrufi da ita. To duk Allah ya ba shi wannan. Kana zaune a gidanka, idan wani aljani ya zo firgita ka, sai kai shi kara. To amma yanzu wani aljani firgita ka, ina za ka shi kara? Ina za ka shi kara? Ko a ce gashi na aljani ya faɗa man mari. Ai sai haƙuri kawai ko? Don an zamanin Annabi sallallahu ne bai yadda ba, bai isa ba, sai ka kai kara. Ka shiga na tafiya ka ji kawai an zabga maka mari. Ka ce kuma kana zaton aljani ne, za a nemo shi. Za a nemo shi. Tasarrufi. Shi yasa a kamar yadda zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana sallah, sai wani ifritin aljani ya nemi ya kawo Annabi wani hari. Annabi sai Annabi ya kama shi. Ya faɗa sahabbai shi ya kama shi. Daga ba sai ya sake shi, sai ya sake shi. Yace da na yi nufin na ɗaure shi al'amudin a cikin masallaci, a nan Madina ɗaure shi, ku zo duk ku gan shi. Yace sai na tuna addu'ar ɗan uwana Annabi Suleiman, domin shi ne aka ba shi irin wannan dama ya kama aljani ya ɗaure shi. To maza Allah ma zai iya kama aljani ya ɗaure shi. Eh to amma sai ce to in yi haka gashi Annabi Suleiman ya ce kada ai kaza, sai ce to tunda dan uwana ya roki irin wannan bara a bari. Sallallahu alaihi wasallam. Ka san manzon Allah yana da irin wannan usuluban da yawa. Shi yasa kaga idan mutum yana da bashi bai masalla. Tunda wanda yake ya mutu da bashi akwai yan matsala. Shi kuma musulmin da Annabi ya masalla ba matsala. Domin an kawo shi sai ce da bashi, eh, sai to ku yi wa ɗan uwanku sallah. Sai dan wani ya ce ya ɗauke bashi to sai ya masa sallah. A sannan kafin kafin musulunci a samu dukiya. Da kuma musulunci aka samu dukiya, in aka kawo sai ce da bashi, eh, sai to bashinsa ni zan biya, amma abin da ya bari na magadansa ne. Eh, kamar ne zuwa cikin hadisi ko? Eh.
To ma'ana kada a samu tanakuli. To saboda haka tun da yi wannan roƙon, to za Allah ya ce sai na ƙyale shi. Akwai ma ruwa da ke cewa ma na so in daure shi na bawa, in daure shi na ba yaran Madina su ringa wasa da shi. Ma'ana an masa daurin da zai tasiri ba kenan. A ba yara su dinga abin da shi, su dinga abin da su dinga wasa da shi. Suna yan gani. Eh, na yi kallo ko? To ma'ana Allah ya bashi mulki wanda yake bawa. Daga cikin mulkin da Allah ya bashi yana jin wato khitab na dabbobi. Eh, dabba za ta yi magana zai ji. Yace innaka antal wahhab. Allah ce fa sakharna lahu riha. Sai muka hore masa iska. Iska. Iska da ake da ma'ana jinsin iska. Iska, iska, iska ko ta iri. Ta jaribi amrihi tana tafiya da umarnin Annabi Suleiman. Ruha'an a nitse. Kaka ɗauka iska ta hu hu din haka take maka. A ba haka ba. Ruha'an a nitse take tafiya. Haisu asa, duk inda ya nufa. Duk inda ya ce a tafi sai a tafi. In za a tafi ya yaƙi sai iskar ta zo dukkanin rundunarsa da aljanu da mutane sai ta ɗauke su sai sama kawai. Kuma Allah ya ba mu labarin tafiyar da take yi cewa daga hudowar rana zuwa tsakiyar wuni ta yi tafiyar wata ɗaya, daga kuma tsakiyar wuni zuwa faɗuwar rana wata ɗaya. Ko haka makaranta a cikin suratul sabai ko ina da ake cewa rawahuha shahrun wa ghuduha shahrun wa rawahuha shahr wa asalna lahu ayna al-qitr. To haka ka gani, kaga daga hudowar rana zuwa faduwar rana tafiyar da za a yi, tafiyar da za ta yi wacce za a yi a wata biyu, a wata biyu, amma a wannan ayoyin an yi ta. Allah ya hore masa. Allah ya ce wa shayatina, haka nan Allah ya hore masa shaydanu kulla banna'in wa ghawwas, da dukkanin masu masa gini da masu yi masa iyo a cikin ruwa, a cikin kogi. Allah ya hore masa. Ma'ana aljanu ne suke masa gini. Eh, ka san aljanu mai gini ai yana da kudurar da ta fi ta ɗan adam. Wanda kuma Allah ya ba mu labari na ma a cikin su saba ko wajafanin kal jawabi wa qudurur rasiya. Ka gani? Shine ya'maluna lahu ma yasha'una min, ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurur rasiya. A gani, wa jifanin kal jawabi, ma'ana akusa na abinci, abin da kamar kogi ƙato, eh, su taru ku bari. Eh, wa qudurur rasiya. To Allah ya bashi. Wa akharina, wasu aljanun kuma, wasu shaidanun kuma, muqarranina fil asfar, an hukunce su fil asfar a cikin maruruwa, an daure su da maruruwa, marasa kirki kenan. Ma'ana wanda ba suka ƙi miƙa wuya, to sai a sa su a kurkuku, a ɗaɗɗaure su, a ce aljani an ɗaure shi. Allah ya ba shi wannan. Ka gani? Ma'ana akwai wanda suke masa iyo, aikin su kenan, akwai wanda aikin su gini, waɗanda marasa kirkin kuma an sa su a cikin maruruwa. Wa taɓa yin mulki irin wannan? Annabi Sulaiman kenan. Kuma da yake cewa la yanbaghi li ahadin min ba'di. Wannan addu'a da Annabi Sulaiman yayi ko ai mu ya taimaka. Wallahi mu ya taimaka. A to kai za da Allah yana ba masu mulki irin wannan. A yanzu ma ya aka cika. Kana gani za a cuce ka sai dai kai Allah ya isa. To yanzu a ce irin wannan masu mulki ne za a ce an ba su irin wannan. Kana zaune a gidanka a turo maka aljani ya tumurmusa ka, ba kuma yadda za ka yi. To a yanzu ma ya aka cika. Ai hikima Allah kenan. La yanbaghi li ahadin min ba'di. Saboda me? Wa'inda in aka ba in banda annabin Allah ne aka ba mutum wannan, ai sai abin wani ma in aka ba shi irin wannan sai iddiyayin uluhiyya, sai da shi Allah ne. A Fir'auna da ya samu mulki, mulki musulma aka ba Fir'auna, amma me ya ce? Ana rabbukumul a'la.
Ya hau mulki, ya ce ana rabbukum al'a'la. Kawai Misra fa aka bashi. A abin da yayin Masar shine Misra aka bashi. To yanzu irin wannan shi sa da yi wannan din ai yayi ne saboda me? Shi ya ga mulkin da aka bashi. In ba mutum mai tsoron Allah, annabin Allah ba, irin aka bashi irin wannan mulkin, sai ya kauce hanya, sai ya kauce hanya, sai ya kauce hanya. Shi sa galibi ya faɗa, Allah ya kiyashe mu. Sai ce wa akharina muqarran, sai ce Allah ce hadha ata'una, wannan baiwan mu ce mayalwaciya da aka ba wa Annabi Sulaiman. Allah ce da shi famnun, wace kai baiwa, ma'ana wanda ka ga dama kai masa baiwa cikin ni'imomin da muka ba kai masa, au amsik, wannan mai ganin zaka riƙe bai kamata ka bashi ba, tun mun baka wannan, domin ya san wanda ya dace a bawa, ya san wanda ya ce ba za a bawa. Irin wannan dama da Allah ya bashi, ya san eh wane ya dace a bashi, wane bai dace a bashi. Allah ce mun bashi bi gairi hisab, ba da bincike ba. Allah ce famnun, kai baiwa ka bayar, au amsu, ko ka riƙe, bi gairi hisab, ba bincike, domin ka san ya kamata. Eh, ka san ya kamata, saboda annabin Allah ne ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi yaƙin Hunain, ai ya irin wannan baiwa, ya ba wa wasu, ya hana wasu, saboda mai hikima, ya ba wa wasu, ya hana wasu, yi wasu baiwa a sannan amma bai wasu ba. Zuru ya sara da yake bai da kunya, bai san annabta ba, bai san annabta ba, sai ce wannan rabon ba ni fa Allah ba, ba ni fa Allah ba. Abin da ya kasa ganewa, wannan fa annabi ne yake yi. Sai ce ba ni fa Allah ba. Annabi ke cewa ba ce ba ya adalci ba. Annabi ke cewa in ban adalci ba, wa zai adalci? Ni da Allah ya amince mun min fauki sabon samawa, Allah ya amince min da wahayi, Allah ya amince min da risala, ya amince min da na isar da annabta, ma'ana ya amince min da addini, ballantana duniya ko da wanda ke mai karewa ce. To irin wannan baiwa ce annabi ya yi yadda ya dace. Amma kaga ƙarshe da ya ga alama wasu daga cikin mutanen Madina ba su fahimci hikima ba, da aka yi musu bayani sai suka gane. To ba kuma za a ce kai sai ka gane ba. Da ya kirawo su, ya ce da su, dama yadda annabi ya yi mahaɗa ce, an yi fatahu Maka, an yi gazo Hunain, an samu dukiya, aka zo za a rabu, ma 'yan Maka za su koma Maka, 'yan wasu garuruwa za su koma garinsu. Annabi kuma da shi da wasu sahabbai za su dawo Madina. Sai ya ba wa baƙi waɗanda za su koma garuruwansu, aka ba su dukiya mai yawa su tafi garuruwansu, wannan zai ƙarfafe su. A je a ta yin da'awa. An gane ko? Tun daga dawa sai a yi da'awa ko? Wani ya ce ba dawa ba da'awa. Saboda haka aka ba su dukiya su tafi a ƙarfafi imaninsu. Amma mutanen Madina ba a ba su komai ba. Suka yi mamaki. To shi ne manzo Allah ya tada su yi musu wannan bayani. Yake cewa ban same ku wato talakawa ba, Allah ya wadata ku da ni. Ce ƙwarai ya Rasulullah. Ban same ku kuna yaƙayya juna ba, Allah ya haɗa kanku saboda ni. Ban same ku kaza ba, Allah ya muku kaza saboda ni. Ban same ku idan ka faɗa musu ce bala ya Rasulullah, haka ne ya Rasulullah. Yace to shin ku tafi da dukiya shi yafi muku alheri ko ku koma da Rasulullahi? Shi ne hikimar. Su waɗannan kowa zai koma garinsa da dukiya, kuma za kuma garin ku da Rasulullahi. To wane ya fi? Ku wannan wato uwar kuɗin aka ba ku. Ko wannan abin da za ku dinga tatsar aka ba ku, wanda albarkacin za a dinga samu, su ko wannan dukiyar kawai aka ba su, ku ko jijiyar aka ba ku. Yace shin su tafi da dukiya, ku tafi da Rasulullahi, wane ya fi?
Sai suka gano karatu. Domin shi annabi ya zo ko arzikin kullum za a dinga baiwa albarkacin sa. Su ko nasu takaitacce ne. To ka ji hikima. Ka ji hikima. To ka gani annabi yayi wasu baiwa, bai wasu ba. Saboda hikima, sai da ya bayyana hikima, su musu da gane. Kuma kafin ya faɗa musu hikimar, sai da ya faɗa musu hikimar nan da zan gaya muku fa wanda za ku tafi da ni, alheran za ku samu, ai ku samu a baya ma kun gani. Daɗin ba ku kaza ba, ba kaza, duk da ku samu dan ni ko, to za ku kuma da ni kuma a cigaba da samu. Ai shi kenan, kaga an yi raba daidai. Amma ko a ba ku dukiya kuma ga dukiya kuma ga manzon Allah, a ba su dukiya ku tafi da manzon Allah. To shine Allah ya ce da Annabi Dawud, famnun aw amsik bi ghairi hisab. Allah ya ce wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Kaga wannan bayani da ya ma wancan bayani. Wa inna lahu indana la zulfa. Hakika yana da kusanci a wajenmu. Annabi Suleiman, Allah ya ce wallahi yana da kusanci a wajenmu. Wa husna ma'ab, kuma yana da kyakkyawan makoma. Allah ba mu kyakkyawan makoma. Allah ba mu kyakkyawan makoma. Allah ba mu kyakkyawan makoma. A lokaci ya ɗan ja ko? To mu tsaya a nan ko? Wazkur abdana Ayyuba. Dan daman kaɗan muka karanta a cikin kissarsa, tunda na lokaci ya yi. Idan muka yi karatunmu na jiya da izinin Allah da yardarsa, to sai mu tafsirin kissar gaba ki ɗaya. Subhanakallahumma wa